الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa na musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya marar iyaka ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci cibiyar sunna ta Bauchi, masallacin Gwallaga, a wannan bayan yammaci na Asabar 26 ga watan Jumada al'akhira shekara ta 1446 ta hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 28 ga watan Disamba shekara ta 2024 kidayar miladiya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sake dawo da mu da za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun Alƙur'ani da tafsirinsa, wanda muke karatu daga farkon Suratul Hijr. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 6. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikr. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Na'am.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Barakallahu fik. Allah madaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Law ma ta'tina bil mala'ika in kunta minas sadiqin. Allah ya ce kafirai suka ce, ya kai wanda aka saukar masa da Alƙur'ani, tabbas kai mahaukaci ne. Law ma ta'tina bil mala'ika, me zai hana ka zo mana da mala'iku, in kunta mina sadiqin, idan ka kasance cikin masu gaskiya. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Allah ya ce ai mu ba ma saukar da mala'iku sai da dalilin gaskiya, ko kuma ba sa zuwa sai da gaskiya. Wa ma kanu idan munzarin, kuma idan har mala'iku suka zo, to su masu neman a zo musu da mala'ikun ba za a jira su ba, ballantana su ga mala'ikun da aka kawo ɗin, sai dai a gama da su. Inna nahnu nazzalna dhikr. Allah ce wannan alƙur'anin mu ne muka saukar da shi, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu kiyaye shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai waɗanda bayani a kansu ya fara a cikin wannan sura, Alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin rubama yawaddu alladhina kafaru. To waɗannan alladhina kafaru ɗin su ne a nan Allah ya ce wa qalu, kafircinsu da ta'annitinsu har ya kai suna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa qalu lahu istihza'an wastighfafan wa tahqiran, saboda wulakanci da isgili da neman ƙasƙantarwa, suka ce da shi, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ya kai wanda kake ce wai an saukar maka da alƙur'ani. Ba sun ce an saukar masa da ƙur'ani don sun yarda an saukar masa ba ne, sun ce saboda ya ce wai shi aka saukar masa da ƙur'ani, har yana tinƙaho da haka. Don haka bari su kira shi da wannan sunan, saboda in sun kira shi zai saurare su. Amma jawabin a ƙarshe shine innaka, kai ɗin nan tabbas lamajnun, mahaukaci ne kai. Wannan magana ta yi nauyi, inda ba don Allah ne ya faɗa alƙur'ani ba, ba za ka iya maimaita wannan maganar ba. Wa qalu, kafirai suka ce, suna magana da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan ka cire girman Allah babu wani a cikin halittun Allah mai girma da daraja kamar sa. Amma su kira shi da lafazi irin na khitabin mutum wanda kana magana da shi kai tsaye, ba su ce inna hadha alladhi nuzzila alaihi dhikru lamajnun ba, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ya kai wanda aka saukar masa da azzikr, wato alqur'ani. Azzikr sun sani shine alqur'ani. Wa anzalna ilayka adh-dhikr litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa innahu ladhikr laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Wa in yakadu alladhina kafaru layuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikr wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikr lil alamin. Sai da suka kira shi da wannan zikir ɗin da ya ce an saukar masa, sai suka ce da shi innaka lamajnun, ya ayyuhal ladhi yaz'umu annahu unzila alaihi dhikr, ya kai mai faɗa kana cewa kai an saukar maka da Qur'ani ko, to hakika kai mahaukaci ne. Abin da yasa suka ce masa wannan shine dalilai guda biyu. Dalilin su na farko shine, yanzu kana nufi in ba hauka ba ma bar abin da ka same mu a kai da mu da iyayenmu ba sabon abu ba ne, tun dama a kai muke, kuma muna yi ba mu taɓa samun matsala ba. Yau kawai ka ce mu bari, kuma naka shine daidai, duk abin da muke yi da mu da iyayenmu tun waɗancan duk a ɓata ne. Kai mahaukaci ne. In ba mahaukaci ba, ba wanda zai zo ya samu mutane suna abinsu kuma ba su ce da matsala ba, shi ya zo ya ce musu da matsala su bari su bi nasa. Wannan hauka ce. Sannan duk yawan mun nan mu taru sai mu bi mutum ɗaya. To wannan shine dalilin na farko da suka ce shi mahaukaci. Dalili na biyu da suka ce shi mahaukaci shine suka ce, ka ce unzila alaika dhikr, ka ce an saukar maka da haka kawai kana cikinmu, mun san ka, mun san iyayenka, mun san haifuwarka, haka kawai a tashi rana ɗaya sai ka zo ka ce Allah yana maka magana. In ba mahaukaci ba wa zai zo da wannan? Ai ba mu taɓa jin irin wannan ba. Ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalin, mu ba mu san irin wannan magana ba. Rana ɗaya kawai ka zo ka tsari kuma ka zo ka ce a basharan minna wahidan, yanzu sai mu bi mutum ɗaya nattabi'uhu. Sannan kuma a inna la tariku alihatina, yanzu duk iya duk allolin nan mu bar su sai mu bi wani lisha'irin majnun. To waɗannan dalilai su yasa suka ce shi mahaukaci ne, innaka la majnun. Sai suka ce da shi abin da yasa muka ce maka kai mahaukaci ne shine kai baka kawo dalilin da zai sa mu gamsu ba. Law ma ta'tina bil mala'ika, bimana halla ataitana bil mala'ika yashhaduna li sidqika wa annaka rasulullahi haqqan. Me yasa ba ka zo da mala'iku ba su ba da shaida? Ai ka ce mala'ika ne yake kama kawai, mu ya ba mu gan shi ba sai kai kadai. Wannan ai hauka ce. Law ma ta'tina bil mala'ika, Me yasa ba za ka zo mana da lauma da laula da halla duk ɗaya ne? In kunta minas sadiqin, in kai cikin masu gaskiya ne. Yanzu sun tashi daga haukar sun koma kuma ƙarya, sun ce ƙarya ne. Ai ba su ce in kunta minal uqala ba, tunda da ai hauka suka ce. Sai suka ce me yasa baka zo da mala'iku ba? Ai da sai su ce in ka kasance cikin masu hankali, tunda da hauka suka ce. Sai suka ce in ka kasance cikin masu gaskiya, ya nuna cewa mahaukaci kuma maƙaryaci. To wannan shine abin da mala'iku suka faɗa, ai shine abin da su kafirai suka faɗa. To shi kuma Allah sai ya amsa. A wata surar Allah ya amsa musu, amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai tanka ba. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne. Shikenan an wuce wurin. Ni'imar Ubangiji da ya maka da ɗaukakar da ya maka tafi ƙarfin a ce maka mahaukaci, kai ba mahaukaci ba ne. Shikenan sai Allah ya bar su. To shine Allah ya ce suna neman mala'iku wai a saukar musu saboda mala'iku su tabbatar musu da cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa qala alladhina kafaru laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Kafirai suka ce wai me yasa bara a saukar mana da mala'iku ba, sai a sauko mana da mutum. Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Waɗannan sun yi babban girman kai, sannan kuma sun yi taurin kai mai tsanani mai girma. Irin wannan ba a kansu ne aka fara ba. Kafirai a baya ma haka suka ce. Fir'auna da Annabi Musa ya masa wa'azi sai ce falola ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw ja'a ma'ahu almala'ikatu muqtarini. Me yasa ban gaina da kuɗi ba? Me yasa ban gaina da abubuwan more bai da komi ma? Kuma ya ce wai shi manzo? Ko kuma da sai mala'iku su zo tare da shi, amma shi kaɗai ya zo, ba wani bodyguard, ba 'yan agaji mala'iku, ba masu kewaye shi wanda za su taya shi, wanda in ya faɗa za su yi kabbara su ce gaskiya ne ku yarda. Har kawai a cikin mutane ba za mu yarda da wannan ba. Irin wannan maganar Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ko da an yi musu fa ba za su yi imani ba. Za su faɗi abin da sun san Allah ba zai yarda, don Allah ba zai bi nasu ba. Saboda ko da sun yi, ko da Allah ya musu haka ba zai sa su yi imani ba, shi yasa Allah ba zai yi ba. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu 'inda Allah wa ma yush'irukum annaha idha ja'at la yu'minun wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun walau annana nazzalna ilayhimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Allah ya ce sai da suka rantse suka ce wai in an zo musu da irin ayar da suke nema a yanzu a fasa nan ruwa ya fito, a yanzu a tsaga wata ta faɗo, an yi ko ba a yi ba? An yi. La yu'minu, za su yi imani. Sai Allah ya ce ayoyi a wurin Allah, ka gaya musu ayoyi a wurin, in Allah ya ga dama zai yi, in Allah bai ga dama ba zai yi ba. Sai Allah yake tambayar masu imani ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Ta ya kuka sani ko da ta zo din ma ba fa imanin za su yi ba? Kar ku riƙa cewa to Allah ayi musu mana don su yi imani. Wa ya gaya muku in ta zo din za su yi imanin? Wa ma yushirukum, kamar kai ne irin Hausar zamani masu cewa ba za ku gane ba ne. Allah yake ce sun ce wai a kawo musu aya za su yi imani. Sai Allah ce ba za ku gane ba ne, ko an kawo din wa ma yushirukum, ku ba za ku gane ba, fa za su yi imanin ba. Me yasa ba za su yi imani ba? Sai Allah ce wa nuqallibu af'idatahum, mun juya zukatansu ne, wa absarahum, mun juya ganin su, kama lam yu'minu bihi awwala marra, tunda suka ki a farko. To sai Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, sai muka sa marfi muka rufe, sai ba za su sake yin imani ba, kuma ba za su gane ba. Sai yasa suka zama sawa'un alaihim A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Ko kai wa'azi ko kar kai, ba za su yi imani ba, saboda Allah ya riga ya rubuta cewa su yan wuta ne. Shi ko innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atum kullu aya. Ko duk wata aya da zaka kawo ba za su yi imani ba. To shine Allah ya ce waɗannan mala'ikun da suka ce a ka musu, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da a ce mun bi nasu mun turo mala'ikun, mala'ikun ma ba su isa ba. Wa kallamahumul mauta, matattu da suka mutu a cikin kabari, iyayensu da kakanninsu su tashi sai su ce kai, ku yi imani na gaske ne, mun je lahira mun gani. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, ay wa ja'alna lahum ko wa jama'na lahum kulla ma sa'aluhu wa kulla ma talabuhu ayanan, duk abin da suka tambaya sai mu ba su. Ma kanu liyuminu, wala ba za su yi imani ba, illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama. Don haka tambayar da suke yi ta cewa a basu, a turo musu mala'iku, na ta'annati ne, ba wai da gaske suke yi ba, ba zai sa su yi imanin ba. Sun san dai Allah ba zai bi nasu ba ne. Shi yasa kafirci yana da tsanani. Shi ne fa kafirai fa suka taru suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce da shi lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a 'alaina kisafan aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min Zukhruf aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyik hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Suka ce ga abin da muka sa maka kayi. Suka ce ba za mu yi imani ba har sai ka sa Makka yadda take kwazazzabai ɗin nan, yadda take duwatsun nan, yadda take ba komi na ruwan nan, har sai ka sa ta faffashe, ruwa yana fita ta ko ta ina, ta zama fadama. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inab, ko ka zaɓi wannan, ko kuma ka zaɓi ya zama kai muga kana cikin watayawa da jin daɗi, amma kama baka da komi, muga kana da babbar gona, kana da lambu, kana da kayan marmari wanda a ciki akwai dabinai, akwai abubuwan ɗanawa, sai mu je mu taɓa mu ce ga da gidan annabi. Amma duk ba mu ganin wannan, haka mu yi imani kyauta, kai ba za ka kawo wani abu ba. Min nakhilin wa inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, a cikin sa a rinka ganin ga koramu suna kawai in an shiga za a huta sai a yi ibada, amma har kawai ka ce mu yi imani ba za mu yadda ba. Suka ce ko wannan aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ka sa sama ta rubto, ba ka ce azaba za a yi ba, to azabar ta zo daga sama, mu ga sama ta rubto ta faɗi a kanmu, wasu su mutu, wanda suka rayu za su yi imani. Amma kullum kana ce za a yi, za a yi, mu ba mu gani ba, ka sa a yi inda gaske ne. Shine ma'anan rabbana anzil alaina menene wai waɗanda suka ce ya Ubangiji ka saukar mana da in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama, inda gaske ne ya Allah ka mana azaba. In ko ba da gaske ba ne mu ji shiru. Tunda suka ji shiru suka ce to ba da gaske ba ne. Shine suka ce au tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billah wal mala'ikati. Wannan kenan. In wannan ba zai yi ba to ka ce Allah ya zo wal mala'ika. Kaji nan shine laul ma ta'tina bil mala'ika. Amma Allah kada ya zo shi kaɗan sa zai da mala'iku. Ka ce akwai Allah, ka ce mala'iku ne yake aikowa, to shi ya zo sai ya ce wa mala'iku gaskiya ne, suke eh, sai ku gansu, sai duka sai a zo ga ka kuma kabilan, amma ka zo da su a yanan mu gansu gaba da gaba, ba kawai a ce ga Allah a can mu ba mu gani ba, a sai mun gani. Aw yakuna laka baitun min Zukhruf, ko kuma mu ga kana da wata fada, wani babban gida na zinari, na kayan alatu. Autar kafin sama, Ko kuma ka je sama. In ka ce Ubangiji ba zai zo ba shikenan, to kai ka je. Amma idan ka zo ka fara hawa a hankali, bi ma'ana tas'ada ila sama, ka fara hawa, ka fara hawa, ka fara hawa. Amma kar ka mana rufa ido, kar ka je haka kawai ka dawo ka ce gashi na dawo. Walan nu'mina liruqiyika, ko ka je ka dawo ba za mu yadda ba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra, sai ka zo da written note wanda za mu rubuta, Allah ya rubuta ya ce gashi wannan shine Muhammadu, ni na aiko shi, na kar wanda za mu iya karanta mu ga rubutun Allah ya ce shine wannan. Don haka mu yadda da kai, sai mu yadda da kai. Yanzu waɗannan suna da shirin imani. To shine Allah ya ce walau ja'atum kullu aya, duk abin da suka faɗan nan wallahi ba zai sa su yi imanin ba. To shi yasa Allah ya ce ba zai bi nasu ba, ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, ba ma saukar da mala'iku sai da gaskiya. Wato mala'iku idan za su zo sai dai in za su zo da saƙon gaskiya, ba saƙon kafirai haka kawai wai saboda su zo a zo a gansu a ce a mun aiko su, za mu aiko su da wahayi ne. Ko zama alhaq a nan shine wahayin da suke sauka da shi. Ai Allah maɗaukin sarki yana aiko mala'iku ne su zo da wahayi, su ne ‘yan aiken Allah, ja'ilil mala'ikati rusulan nazala bihi ruhul aminu ala qalbik. Kaga aikin su kenan. Sai zama alhaqqu a nan wahayin da suke zuwa da shi. Shi yasa Allah ya ce wannan alqur'ani wa innahu lal haqqu min rabbik, ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum, qul ya ayyuhan nasu qad ja'akum al haqqu min rabbikum. Saboda haka wannan gaskiyar daga wurin Allah yake, kuma mala'iku ne ke kawo. Don haka in kaga mala'ika ya zo, to ya zo ne don ya saukar da wahayi, ko kuma mala'ika ya zo ya yi albishir, kamar yadda Allah ya aiko wa annabi Ibrahimu alayhi salam mala'iku da suka zo sai ya ce da su abashartumuni ala an massaniyal kibaru fa bima tubashirun qalu basharnaka bil haqq, mun zo maka da albishir din gaskiya ne. Ko kuma su zo da mummunan albishir, ko su zo da mummunan labari na halaka kenan, shi ma gaskiya ne. Da suka zo wurin annabi Lut alaihi salam, ya tambaye ya ce da su innakum qaumun munkarun, sai suka ce qalu bal ji'naka bil haqq wa ma kanu yamtarun. Don haka abinda muka zo maka da shi gaskiya ne. To kaga gaskiyar ko dai halaka ko albishir ko kuma zo da wahayi, shine gaskiyar da mala'iku suke zuwa da ita. Shi yasa in aka halaka sai Allah ya ce gaskiya ne. Fa akhadhathumus sayhatu bil haqq faj'alnahum ghutha'a fa bu'dan lil qaumi zalimin. To shi yasa mala'iku ba sa zuwa sai da alhaqqu. Wa ma kanu idan munzarin, ai wa ma kana al kafirun, su kafiran da suke neman a yi musu hakan ai ba za a jira su ba. Idan dai mala'iku suka zo to sai dai a cika aiki. Kuma idan mala'ikun suka zo ko ganin mala'ikun ba za su yi ba, sai dai kawai su ga ana cika aiki ne. To wannan shi yake nuna maka girman kafirci. Allah Ubangiji ya tsare mu da kafirci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi Allah wato ya shiryar da kai kuma ka tsani kafirci. Ka ji kana ƙin kafirci kamar da kake ƙin wuta, haka za ka ji kana ƙin kafirci. Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nar. Ka ji kana kyamar kafirci, kana kuma tsoron kafirci, kana kuma ƙin kafirci kamar yadda kake ƙin kar a jefa ka a wuta. To shine Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikr, haƙiƙa mu muka saukar da alƙur'ani da gaske ne. Wannan azzikir ɗin da suka tambaya ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikr, suna yi masa ba'a kamar ba da gaske ba ne. Allah ce da gaske ne, inna nahnu nazzalna dhikr, wannan zikir ɗin da kuka faɗan alƙur'anin da gaske mu muka saukar da shi. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu kiyaye shi. Don haka don kun zagi wanda ya zo da shi ba zai sa a fasa karantawa ba. Don kun ƙi karɓa ku ba zai hana wasu su karɓa ba. Don kun nemi ku yi faɗa da shi ba zai sa a ce ya ƙare ba. Don kun nemi ku canza saƙonsa ba zai sa ya canza ba. Wa inna lahu lahafizun.
Ko kuna so ko ba kwa so, haka za ku ga ana yi, kuma haka za ku mutu aje a kama ku, mu kuma za mu kiyaye Alƙur'ani. Shine inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. To waɗannan ayoyi da muka ji su akwai fa'idoji a cikinsu masu ɗimbin yawa, musamman waɗanda suke da alaƙa da imani da Allah, imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma imani da littafin Allah Alƙur'ani. Mun ji daga farko Allah ya ce wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Suka ce, kafirai kenan. Wato wannan yana nuna maka tsantsar gaskiyar Alƙur'ani da gaskiyar Ubangiji. Wato wanda yake son yana da 'yar gaskiyarsa, yana so a yarda, amma gaskiyar bata gama tabbata ba, ko kuma in ya faɗa ba dole a yarda ba, to fa ba zai yarda ya faɗi mummunan labari a kansa ba, sai dai ya faɗa a kan wani. A cikin hikaya in mutum ya zo faɗa, ku duba saboda tsabar tsage gaskiya irin ta Ubangiji, duk abin da kafiran suka faɗa ai magana ce mummuna a cikin kafirci, amma Allah sai da ya faɗa abinsa. Kuma wannan maganar tana daga cikin mafi munin magana da aka taɓa yi a duniya da ɗan adam bakinsa ya buɗe, shine ya zagi annabin da Allah ya aiko, kuma annabin da Allah ya fi darajantawa sama da kowa. Amma suka ce masa kai mahaukaci ne. Shi ko Allah yadda suka faɗan haka Allah ya kawo, saboda gaskiya tsantsa ta Alƙur'ani. Ai idan Allah ya yi ibarar ya ce sun zagi annabin Allah ko sun ce shi mahaukaci ne, shikenan za a gane. Amma sai Allah ya kawo abin da suka faɗan har da innaka kai, kuma suna nufi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan yana nuna maka gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko harafi ɗaya zai iya canzawa Alƙur'ani, da ba zai zo ya faɗi wannan maganar shi da kansa in ya zo karantawa, da sai ce innahu ko ya faɗo wani abu da ba zai jingina wa kansa, shine ka ɗin fa. Amma da ya zo faɗa sai ya kawo yadda Allah ya kawo, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Wannan ka tabbatar inda ba don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne 100% ba, da zai canza wannan wurin. Ai za a ci gaba da karanta wannan Alƙur'anin, kuma zai so al'ummarsa su bi shi, kuma ba zai so al'ummarsa su ji ana zaginsa ba. Inda a ce Alƙur'ani zai iya kawo shi da ma'ana, da sai ya canza, sai ya gyara lafazin ta yadda ba zai rage masa daraja ba, sai ya kawo shi a haka, hakan da ya kawo din sai daɗa ƙara masa daraja. Bi abi huwa wa ummi alaihi afdalu salatu wa atammu taslim. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Wannan kalma ta zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin kalmomi da aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda wallahi babu wani ɗaya daga cikin mu a nan duniya da aka taɓa zaginsa irin zagin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ko ɗaya a cikin mu wallahi. Babu wani zagi da aka taɓa maka a duniyan nan da ya kai irin zagin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan waɗanda Allah ya hakaito ne, waɗanda Allah yake so mu ji, waɗanda Allah bai ga dama mu ji ba su kuma nawa ne. Akwai zage-zagen da suka tabbata a cikin hadisi wanda babu ma a cikin Alƙur'ani. Nan dai gashi Allah ya ce an ce masa mahaukaci. A wani wurin Allah ya ce an ce masa boka. Sai an lura da abin da yake yaƙi da shi sai a ce kai ma haka ne. Ya yi yaƙi da sihiri sai a ce kai ma mai sihiri ne. Allah ya ce sihiri da mahaukaci kan wannan an saba ba su kaɗai ba ne. Kazalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahir aw majnun. Wannan kalma guda biyun kowane annabi sai ya samu rabonsa a ciki. Boka matsafi ko a ce masa mahaukaci. Allah ya ce atawa saubi, kai ka ce ma fa wasiya suke yi. In wannan al'umman sun zo mutuwa sai su ce mana gaba, in an turo muku wani ku ce masa mahaukaci.
Amma fa na baya ba su ji fa 'yan gaba sun faɗa ba, amma suna tashi sai sun faɗa. Saboda wata kalma ce da shaiɗan ya ƙunsa akan sai ya sa an gaya wa annabawan Allah su. To amma duk abin da ake gaya masa sai Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Ba abin da za a gaya maka face bayan annabawan baya ma an gaya musu. Sai Allah ya ce masa kai haƙuri, fasbir kama sabara ulul azm. Annabawan baya masu girma sun yi haƙuri, kai ma kai haƙuri. Fa'ida ta gaba ita ce mummunar magana ba ta cin mutum. Zagi baya tabo. Yanzu da wanda ya zagin a nan da wanda aka zaga, ka ji kalmar zagin kuma gashi har an maimaita ta, amma waye mai daraja a ciki? Wanda aka zaga. Shi zagi ƙarawa wanda aka zaga daraja yake yi, zubar da mutuncin mai zagin yake yi, ko da da gaske an yi masa laifin. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi laifin ne? To ko da an yi wa mutum laifin da gaske, in dai zagi zai yi, wallahi zubar masa da mutunci zai yi, sai a rinka mulatafa, sai a rinka jin an fi wato komawa ɓangaren wanda ake zagan. Da ce 'yan zage-zagen nan sun gane, wallahi da sun hutar da hankalinsu. Da a ce waɗanda in suka yi fushi za su ta ɗanawa, su ta zage-zage, wallahi da sun buɗe aya ɗaya su karanta a tashi a rufe ko ba a fassara ba, wallahi da ya fi musu akan wannan zage-zagen. Shi yasa bai ƙara musu darajar kami ba, ga kuma abin da yake jiransu a wurin Allah. Duk abin da ka faɗa akan wani, shaida kake bayarwa a madadin a kansa, kuma Allah ce satuktabu shahadatuhum, za a rubuta shaidar da ka faɗa a kansa, wa yus'aluna, za a tambaye ka. Kuma a ranar kiyama a ce sai an tambaye ka abin da kake da amsa ma, kuma wanda kake da gaskiya, ba fa daɗi ba ne, ballantana abin da baka da gaskiya a kai. Annabawa suna jin tsoron kar a tambaye su ne fa, yasa ba za su je su yi wa Allah magana ba a daidai lokacin da ake neman shafa'a. Kar su je a tada liƙi a ce za a yi tambaya, saboda Allah ce fala nas'alanna, sai na yi tambaya. Alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin. Shi yasa in aka zo tambayar, zaka ga yadda tambayar take da girma akan wanda ake tambaya. Da Allah ya ce wa Annabi Isa dan Maryama alaihi salam, ai Allah ya san bai faɗa cewa a bauta masa da shi da mahaifiyarsa ba, amma Allah ya tambaye shi ya ce a anta qulta linnasi, kai ka ce wa mutane ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Amma wannan maganar za ta jijjiga Annabi Isa, daga jin amsar da zai yi za ka gane cewa akwai tsoro a ciki. Qala subhanak, ya Ubangiji tsarki ya tabbata gare ka. To kai a ce ka je ka faɗi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka a kai, ka bari mana a tambaye ka akan sallah, ka bari mana a tambaye ka akan ayyukanka, amma ka je kana ta magana akan waɗansu mutane. Wannan magana akan mutane ko gaskiya kake yi, wallahi ƙara cikawa kanka kundi ne da zai sa a je a tambaye ka. Akwai abubuwa da yawa da har yanzu ba mu gama faɗa ba na aƙida, akwai abubuwa da yawa da har yanzu ba mu gama faɗa ba na mu'amala da akhlaq, akwai abubuwa da yawa da har yanzu ba mu gama faɗa ba na hukunce-hukunce na fiqihu, wanda mutum har ya mutu ba zai gama su ba. Ka cika fayil ɗinka da irin waɗannan mana, ta yadda in aka je kana magana ne a madadin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya maɗaukakin sarki ya ce a nan an ce da shi innaka lamajnun, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa Allah zai faɗa. A duk sauran wuraren da suke cikin Alƙur'ani ka taɓa jin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rama? Baya ramawa. Shi kawai Allah ce fasda bima tu'mar, ci gaba da wa'azi kawai, ci gaba da karantarwa. Shi yasa ba a rama zagi. Kana rama zagi ka zama ɗaya da ɗaya da wanda yake zagin. Da suka ce innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin, sai Allah ya amsa da kansa, ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Nana Aisha Allah ya ƙara yarda gare ta Ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rama wani abin da aka yi masa shi idan an masa akan fasin ɗinsa ba ne, bai taɓa ba. Man taqama li nafsihi qat, tun da yake a duniya har ya bar duniya bai taɓa a masa wani abu ya rama ba. Ya rage masa daraja? Akwai wanda in ka faɗi wani mummunan abu a kansa, wato zai yi illa wa addini sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Amma bai rama ba, kaga bai wa addinin illa ba. To balle wani ko ka taba shi ba zai yi illa wa addini ba, kuma ba zai masa illa ba, sai dai kai illar ta dawo kanka. Shi yasa duk wanda ya fahimci tsarin wa'azi irin na annabawa, duk abin da aka ce masa ba zai amsa ba, sai ya shiru ya bar su ci gaba da yi, shi kuma ya ci gaba da karantar da mutane addinin Allah. Kamar da Imamu Shafi'i yake cewa akwai wanda aikinsa Allah Maɗaukakin sarki idan yana so a ƙara masa da na wani, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hayya masa waɗansu a can su yi ta zaginsa, shi kuma yana ta karanta aya da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma sai ya rinka samun ladan da yake samu bai ishe shi ba, sai Allah ya sa zai kwashi na suwa ne da suwa ne. Wallahi idan Allah ya sa a idon ku za a yi, za ku ga yadda za a yi warwaso a ranar kiyama. Saboda manzan Allah sassa baya ƙarya. Ya ce duk wanda bakinsa da dafin bakinsa bai rabu da mutuncin mutane ba, to a ranar kiyama haka za a zo ana watanda, ana warwaso da kayansa, a baje kolin sallarsa, a baje kolin azuminsa, a baje kolin duk abin da ya yi. Wannan hadisi ne a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ce haka za a baje kolin ayyukan mutum duka, mutane su yi ta kwashewa, aikin ladansa ya ƙare, zage-zage da cin mutuncin mutane bai ƙare ba. Ƙarshe sai dai a yi ciniki tsakanin aikinsu mummuna da kalmominsa, sai suke su ba za su yafe ba, sai a ɗauki munanan ayyukansu a madadin kalmomin, sai a ce da shi za a yi compensation, sai a jibga masa, thumma yuqdhafu finnar, sai a jefa shi a wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani irin zamani ne da aka jarrabi mutane da mutane masu irin waɗannan zage-zage, kuma wai su ne suke wakiltar malantan addini, waɗansu masu suke wai da sunan wakiltar sunna. Ba za ka taɓa ji daga wani magabaci cikin magabata na ƙwarai da muke koyi da su da za ka ji wannan a matsayin halinsa ba. Abu ne da ya kamata dukkan al'umma su haɗu su yi tofin alatsi ne da shi, amma waɗansu sun ɗauka wannan shi ne ma yayi, idan mutum baya irin wannan ma shi ba cikakken Ahlus sunna ba ne. Wannan shi yasa muka yi lacca mai suna cin kasuwar wawaye. Zamani ne da waɗansu wawayen mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su da suna wawaye, ittakhadha nasu ru'asa a juhalan. Waɗansu mutane, wato mutane za su ɗauke su a matsayin waɗansu jahilan mutane da mutane za su ɗauka a matsayin su ne shugabanni ko su ne masu faɗa aji, su yi ta magana ta wauta, sannan waɗansu mutane kuma wawayen su yi ta bin su. Allah Ubangiji ya tsare mu. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ika, me zai hana ka zo mana da mala'iku, in kunta minas sadiqin, idan ka kasance cikin masu gaskiya. To sai Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Allah baya aiko mala'iku sai dai da gaskiya. Wannan ita ce ƙira'ar, wato riwayar Hafs daga Asim, kama riwayar abokin riwayarsa wato Abubakar Shu'ba, shi ma daga Asim, ma tunazzalul mala'ika illa bil haqq. Sauran ƙira'o'i kuma duk suna karanta ma tanazzalul mala'ika illa bil haqq, wato mala'iku ba sa sauka sai dai da gaskiya. Ma tanazzalul mala'ikatu illa bil haqqi Wa ma kanu idan munzari, kuma su ba za su zama waɗanda za a jira su ba, bi ma'ana ma kanu mu'akhkharina mu'ajjalina mumahhalin. To sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikr, hakika mu muka saukar da alqur'ani. Wannan tabbas ne, alqur'ani daga Allah yake, Allah ne ya saukar da alqur'ani. Wannan yana nuna mana ɗaya daga cikin rukunan imani shine mu yi imani da cewa alqur'ani gaskiya ne kuma Allah ne ya saukar da shi. Kuma yadda Allah ya saukar da shi ɗin tun daga harafin farko na bismillah har zuwa ƙarshe na sinun ɗin minal jinnati wan nas, dukka daga wurin Allah yake, kuma babu ko ƙwaya ɗaya wanda ba daga wurin Allah yake ba. Kuma yadda Allah ya kawo shi ko ƙwaya ɗaya ba a cire ba. Abin da zai tabbatar maka wannan shine inna nahnu nazzalna dhikr. Wannan adh-dhikr al-alif wal lam lil ahad, wannan alqur'anin da shine adh-dhikr mu muka saukar da shi. To inda akwai wani ɓangare a ciki wanda ba shi ba, to ba zai tabbatar da inna nahnu nazzalna dhikr ba. Don haka amma dukkan sa yanda ka gan shi na haka yake daga wurin Allah. Wa inna lahu lahafizun, kuma Allah ya ce tabbas haƙiƙa mu ne masu kare shi, mu ne masu kiyaye shi, mu ne masu gadinsa, mu ne masu tsaronsa. Wato Allah ya tsare alƙur'ani ta dukkan ɓangarorinsa ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, ko ta gaba ko ta bayansa, ko a da ko a yanzu ko a gaba, ba yadda za a yi barna ta shiga cikin alƙur'ani, ba zai yiwu ba. Yadda Allah ya kare alƙur'ani kamar yadda ya faɗa a wannan, haka ya faɗa a waɗansu ayoyin ma da za su tabbatar maka wannan alƙur'ani da gaske tsararre ne, kuma Allah ne ya ɗauki nauyin wannan da kansa. Shi yasa alƙur'ani baya buƙatar a ce mutane su taru a yi conference ɗin ya za a yi alƙur'ani kar ya ɓata, ba a bukatan wannan. Sai dai ku je ku yi conference ku ya za ku kare kanku, amma ƙur'ani baya bukatan wannan. A yi taron malamai a ce bari mu samu wasu matakai da zai sa a ce a tsare ƙur'ani. Tun da ba a taɓa yin wannan ba, Allah bai ɗora wa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aikin ba, ya ce shi zai da kansa, kuma Allah ya yin. Yana daga cikin abin da zai sa ka yi imani da ƙur'ani shine da ƙur'ani ya zauna har zuwa yanzu. Ba a taɓa yin wani littafi a duniya da ya shekara 1000 ba a taɓa shi an canza shi ba sai alƙur'ani. Duk masana tarihi da duk ƙwararru akan sanin ilimi sun ce babu wani abin da aka taɓa preserving ya yi shekara 1000 ba a canza shi ba sai alƙur'ani kaɗai. Kuma wannan shekara 1000 da ka ganin da saura ma, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, Allah ne da kansa zai ɗauke ƙur'aninsa, amma har Allah ya ɗauka ba wanda zai iya ƙara ko kwabo a ciki. Kuma an yi zamuna a baya na waɗanda suka fi na yanzu zakakuranci, an yi lokuta a baya na waɗanda suka fi na yanzu tsabar taurin kai da ƙin ƙur'anin. Wallahi inda za su iya da sun canza ƙur'ani ko da sun ɓadda shi. Ai sun san ba wani abu mai barazana a duniyan nan ga kafirci kamar ƙur'ani, amma ya gagare su saboda Allah ya alkawari ya ce ni zan kare kayana. Ai yadda Allah ya cika wannan alkawarin kaɗai ya isa ya sa wanda ba musulmi ba ya musulunta. Yanzu Bible shine ya fi kusa da mu a cikin littattafan addinai, amma yana da version, version, version sama da 60. Me yasa Alƙur'ani version ɗinsa ƙwaya ɗaya? Sannan su da kansu sun sani cewa Bible da Old Testament ɗin da New Testament ɗin ana ta rigima wawaye rubuta su ne. An ce Old Testament Annabi Musa ne ya rubuta. So suka zo suka ce daga cikin Kiristoci ba suka ce kai bai kamata a ce shi ya rubuta ba, saboda tun daga Genesis har zuwa ƙarshe Leviticus, idan ka ɗauka kana karantawa za ka zo ka ga wuraren da bai kamata a ce Annabi Musa ne ya rubuta ba, don a cikinsa akwai labarin mutuwansa shi da kansa. Ai bayan da za a yi mutum ya rubuta labarin mutuwarsa. Suka ce ka to bai kamata a ce shi ba ne. Sai da aka zo bayan Annabi Isa dan Maryam, da aka zo a cikin Talmud sai aka ce kai ba Annabi Isa ba ne, ana gani Joshua ne ya rubuta. Joshua Annabi Yusha'u kenan, shi ya rubuta. Don Haka rashin tabbacin waye rubuta zai iya sa ka zo ka yi, ka zo kana questioning ɗin to ya authenticity sa yake. Ai ta yi wani ma tunda ba a tabbatar da waye ba. Idan an ce wane ne zaka samu akwai ɗa'ani a kai. To haka kuma New Testament, a ce Paul ne ya rubuta, shi kuma Paul a ce a'a ai chapter kaza zuwa kaza ne ya rubuta. Daga baya a zo a samu a ciki akwai abubuwan da to shi kuma Paul ɗin ya shi ai daga baya ne ya zama Kirista bayan ya haɗu da Annabi Isa a cewar su. To abubuwan da ya faru kafin shi ya haɗu da shi su kuma fa a wurin wani ya ji labari. Irin waɗannan dukkan su babu su akan Alƙur'ani. Shi yasa dukkan littattafan baya idan Allah ya saukar sai ce ku kiyaye kayanku. Shine ma'anar bi mastuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. In kun zo zan tambaye ku in kun kiyaye ko ba ku kiyaye ba. Shi yasa a ciki a ƙara wani a rage, Allah ya bar saboda ya ce ku riƙe kayanku. Amma da ya Alƙur'ani ya san zamanin yanzu zamani ne da in ya bar shi a hannun mutane ba za su riƙe ba, sai Allah ce ya riƙe kayansa, kuma riƙon ya tabbata. Allah ya kiyaye Alƙur'ani ta fuskoki da yawa. Allah ya kiyaye Alƙur'ani ta fuskar ya faɗa da kansa, kamar wannan ayar, kamar ayar la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, kamar ayar watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila li kalimati, ba wanda ya sai canza kalmomin Ubangiji. Kamar ayar bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ayoyi ne bayyanannu a cikin zukata. In ana cikin zukata akwai inda zaka yi ka goge ne? A cikin zukata yake. Shi yasa za ga yaro ya haddace Qur'ani, babba ya haddace Qur'ani, wanda ya iya larabci ya haddace Qur'ani, wanda bai iya ba ya haddace, malami ya haddace, jahili ma ya haddace. A samu jahilin da bai iya ko sallah ma bai iya ba, amma in ya ɗauko tilawa Alqur'ani har sai ya dinga da sai in ya fara daga farko sai ya kai ƙarshe bai bata ba. Amma ka ce maka sallah kuma sai ka samu bai iya farillanta ba, bai iya sunnoninta ba, amma ya iya Alqur'ani. Saboda inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Sannan Allah ya ce shi ya riƙe Alqur'ani, ya turo mana kofi ɗaya, shi kuma yana riƙe da babban kofin. Haka ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. Ya ce wannan alƙur'anin fa yana cikin ummul kitab, yana cikin lauhul mahfuz, ladaina a wuri na yake ina riƙe da shi, la'aliyun hakim. Don haka sai ya ba mu kofi a nan, sai ya ce wancan kuma yana wurin sa, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Wannan duk saboda Allah ya cika alkawarin kiyaye alƙur'ani. Sannan kuma Allah ya kiyaye alƙur'ani ta fuskar lokacin da aka saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar masa akan zuciyarsa, ala qalbika. Duk abin da ya je kan zuciya, ka san ba a iya raba mutum da shi. Da Allah ya ga dama da sai masa irin na Annabi Musa, wa katabna lahu, Allah ya ce wa katabna lahu fil alwah, sai aka rubuta masa alluna sai aka bashi. Shi yasa da aka zo yana rigima da Annabi Musa da Annabi Haruna, wa alqal alwa, sai zubar da allunan. Kaga ba a tauran kenan. Sai daga baya zai yana tsinto su yana daukowa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don Allah ya kiyaye sai ya dora akan zuciyarsa. Akwai inda za a raba su? Shi ma in ya zo karantarwa sai ya riƙa dora wa mutane akan zukatansu. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama don Allah ya kare Alqur'ani, sai yana ajiye kuma hard copy, sai ya rinka cewa mutane rubuta nan, rubuta. Ai ya haddace, sauran masu haddace, amma sai ya ce a rubuta saboda yan baya. A ci gaba da karantarwa, amma ya zama kuma ana da written copy. Don Allah ya ƙara karewa bayan manzan Allah sun salama da kaɗan a zamanin Abubakar, sai ce duk wanda ya rubuta na ya kawo nasa, a kawo a zo a haɗa su a wuri guda saboda kar wani ya je nasa ya ɓata. Aka zo aka tara su a wuri guda, aka jera daga farko har ƙarshe. Da aka zo lokacin Uthman, don Allah ya ƙara karewa, sai Allah maɗaukakin sarki ya kimsa musu cewa su rubuta kofi guda wanda kowa zai taru a kai saboda kar a rinka samun saɓani. Sai aka zauna aka rubuta kofi guda, sai aka tura dukkan manya-manyan ƙasashe na musulmi. Wannan kofin shine har yanzu yake hannunmu. Sannan don Allah ya kare shi sai sa wannan kofin ba wanda ya isa ya ƙara komi a cikinsa. A yanzu da za ka ɗauko fefan Alƙur'ani a samu alif ɗaya kaɗai an ƙara, wallahi 'yan social media kawai sun ishe ka, an dinga tura ke rana wannan ƙur'anin ba daidai ba ne.
Sai ka samu ni shi bai iya Qur'anin ba fa, amma saboda Allah ya alkawarin sai ya kare Qur'ani, sai ya kare da irin waɗannan yaran. Duk Qur'anin da akwai kuskure zaka ana ta nuna wa mutane, wani ma ba kuskuren ma, saboda tsananin tsantsan mai da hankali akan a kare Alqur'ani. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar ya faɗi wani labari mai ban mamaki, labari ne ingantacce wanda al-Imam al-Baihaqi ma a cikin Dalailun Nubuwa ya hakaito. Zamanin Sarki Ma'mun, wani Bayahude ya shigo gabansa, irin mutanen nan masu zalaƙar zance, masu fasahar magana. Ya tsaya gabansa, ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya yi adiresin ɗinsa, sai ya ji daɗin jawabin. Sai ce, kai, Bayahude ne kai ko? Ya ce, eh, ni Bayahude ne. Sai ce, ina ma da zaka musulunta, zaka mana amfani, zan maka kyauta mai yawa, zan baka babban matsali. Sai ce, kai, ni ka bar ni kawai da addini na. Sai tafi, bai sa shi dole ba, la ikraha fid din. Bayan shekara guda sai ga wannan mutum the same ya sake dawowa fada. Amma da ya zo jawabi yanzu sai bai irin na hankali na da ba, sai jawabi irin na shari'a, sai ji ga fiqihu, ga hadisai. Sai ce, a'a, hal aslamta, kai ne mutumin mu ai na bara ko? Ya ce ƙwarai. Sai ka musulunta ne? Ya ce na musulunta. Sai ce, ba ni labari mana, ni na ce na baka ofan musulunci ka musulunta in maka alheri, ka je kuma ka musulunta kyauta, me yasa baka dawo wuri na ba? Ya ce bari ka ji abin da ya faru. Ya ce gaskiya kawai na gani. Ya ce ni yanda ka ji ina da fasahan na haka kuma nake da basira ta iya rubutu. Ya ce na zauna na ce bari in gwada addinan nan wanne ne na gaskiya. Ya ce addininmu na Yahudanci, sai na ɗauko littafin Attaura, sai na rubuta kwafi uku. Tsabar fasaha ta sai na shigar da waɗansu abubuwa, wasu abubuwan na rage, yanda mutum haka kawai ordinarily ba zai iya ganewa ba. Sai na je na rabar da kwafin, aka kai a sauma'an Yahudawa, aka ɗauka, aka ce kai, ga wani kwafi sabo ya zo, kowa ya runguma, ana ta kwafa, ana ta aiki da shi. Ya ce yanzu yana can. Ya ce sai na zo na ce, a ashe dama ba za a gane ba, ashe addinin ma mutum zai iya ƙirƙiro shi da kansa. Ya ce sai na je wajen Kiristoci, sai na ɗauki Bible, sai na rubuta kwafi uku masu kyau fiye da irin kwafin da yake hannun mutane, sai na yi ƙare-ƙare, na yi rage-rage, na yi 'yan canje-canje a ciki, na yi kwaskwarima, sai na kai coci, aka karɓa hannu biyu, aka rarraba. Ya ce ana ta amfani da shi, yana can yanzu ana ta. Ya ce sai na zo kan Alƙur'ani, sai na ɗauka, sai na kwafa kyakkyawan kwafi na Larabci. Ya ce sai na ɗan ciccire 'yan ƙananan ƙananan abubuwa a ciki, a wasu wuraren kuma na ƙara 'yan kaɗan kaɗan a ciki. Ai qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman duk shine. Yace to wani wuri in an ce Allah sai in ce Ar-Rahman, in an ce Ar-Rahman sai in ce Allah. Misali a cikin Qur'anin akwai inda hakan ne suke. Yace sai in yi haka, sai na yi, sai na kai. Yace ba ma masallaci na kai ba, sai na kai wa warraqin. Yace wanda suke ɗaukan takardu su sayar, sai na kai musu saboda ina so ya bazo a duniya. Yace wallahi ba malamai ba fa, masu sayar da littattafai saboda Alkur'ani. Yace sai suka ce Qur'ani ka kawo, to ka ɗan jira tukun, bari mu duba. Yace ana kawo, sai suka fara tasaffu a haka, suna duba, sai kai, nan kuskure ne, nan kara ne, nan kaza. Suka ajiye ce, sai suka masa watsi da shi, suka ce wannan ba za mu karɓa ba balle mu sayar. Ana kaiwa kasuwa ba abin da za a samu, mutane suna ɗaukawa za su gane cewa wannan ba Ƙur'anin gaskiya ba ne, tafi da kayanka. Ya ce wallahi a wurin na musulunta. Ya ce in ba addinin gaskiya ba, wanne ne Allah zai ba shi tsaro haka? Ba malami ba, mutanen kasuwa ma su iya gane wanne ne gaskiya, wanne ne fake. Kuma har yanzu Alƙur'anin haka yake. Allah ya ba Alƙur'ani wani irin tasiri a zuciya ta yadda idan shi ake karantawa zaka ji ya ratsa zuciyarka, idan ba shi ake karantawa ba zaka ji yana da lamin da wannan ba za ka ji ya maka kama da Alƙur'ani ba. Shine wa inna lahu lahafizun. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki wannan alkawari nasa ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi a cikin Sahihu Muslim ya ce Allah ya ce na ba ku alƙur'anin da ba za a iya wanke shi ba, ruwa ba zai iya wanke shi ba. Bi ma'ana ko da takarda inda za a yi ruwa ya wanke abu ai zai tafi, ya ce amma ƙur'ani ba za a iya wankewa ba saboda ba a jikin takarda yake ba, Allah ya kiyaye shi a cikin zukatan mutane.
Haka wannan Alƙur'ani namu gaskiya ne, mu ci gaba da riko da shi, mu ci gaba da imani da shi, mu ci gaba da aiki da shi, kuma mu ci gaba da karanta shi, shine shiryar mu. Ba mu da wani abun da yake matsayin shiriya a gare mu sai wannan Alƙur'ani. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.